Taimako.
Amin.
Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki.
Kashi na 11.
Yau muna kashi na 11. Wannan shirin manufar shi shine hadisai da ke akwai cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisai da muke cewa waɗannan hadisan a bincika a diba, akwai waɗanda sun ci karo da ayoyin Ƙur'ani. Muka ce annabi ba zai kawo magana ta zo da ta'addanci ko ta ƙaryata Ƙur'ani ko kuma ta zo da rishin ladabi ga shi kan shi janibin shi, shi manzo Allah shi ya kawo Ƙur'anin kuma ya faɗi wani abu da zai taɓa mutuncin shi ne ko kawo ta'addanci. Muka ce wannan abun ba haka ba ne, a bincika littattafan nan, a zare na zarewa, a zudda saura, kuma ku tattara ku riƙe abin da kuka ja kuka ga ya gaskata Ƙur'ani, to ku ci gaba da aikin ku da shi.
Gaskiya ne.
Sai aka ce a a a a a a, ai abin da ke cikin hadisan nan fassara ayoyin Qur'ani suke. Muka ce to bari mu zaro hadisi 100, kowanne mu kawo muku ayar da ya ƙaryata, ku kuma ku kawo ayar da ya fassara.
Gaskiya ne.
Yau muna shiri na 11.
11.
Na farko muna cikin Sahihu Muslim, ba mu Sahihu Muslim Alaramma.
To.
Hadisin da muka kawo shine wai mala'ika ne na ɗaukar rai aka aiko ya ɗauki ran Annabi Musa. Annabi Musa mala'ikan na zowa ya ce na zo ɗaukar ranka kawai, sai Annabi Musa wai ya wanke mala'ikan da mari. Har idon mala'ikan ya faɗi. Kuma ya je ya kai ƙara Annabi Musa wai wurin Allah cewa ka aike ni wurin bawan da bai son mutuwa, ga ya mare ni ya cire man ido guda. A cikin Musulun fa. Ai sai ka ji ana cewa to ai wannan abu ne na ikon Allah, duk abin da ya zama ikon Allah ne kai baka da bakin magana. Eh mana, inda Allah ya faɗa wa ya isa ya Musa?
Babu.
Ba ga tarihi tarihi nan iri iri cikin Qur'ani ba wanda za a ce ma wasu sun yi bacci na shekara ɗaruruwa irin Ashabul Kahfi? Ko duk babu a cikin Alqur'ani?
Akwai.
Ga aukan lazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, wanda da shi da jakin shi suka mutu tsawon shekaru kuma Allah ya tada su. In Allah ya faɗa ai ba ja.
Ƙwarai ko.
To tunda Allah ne ke faɗa, ikon Allah ne, bai kamata a sa baki ba. Ya aka kuma kai ƙarya haka kawai ka rubuta abin da annabin bai faɗa ba? Domin a cikin maganganun nan zaka gane maganganun sun ƙaryata Alƙur'ani. To inda abun ya ƙaryata Qur'ani, in dai abu ya ƙaryata Qur'ani kuwa, to babu yanda za manzo Allah ya faɗe shi. Dan ayoyin da hadisin ya ƙaryata shi annabin shi ya kawo su.
Gaskiya ne. Haka yake.
To ya zai kawo aya kuma ya kawo maganganun shi su warware aya?
Baiwa.
Saurari ka ji. Mu shiga cikin Muslim aljuzu'u sani, na daga shi kuwa. Bismillah, ga Sahihu Muslim Alaramma. Malam Bishir kwamfuta, in ka je ka diba aljuzu'u sani a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2372, an Abi Hurairah qal, daga Abu Hurairah ya ce, ya ce ursila malakul mauti ila Musa alaihi salam, an aika mala'ikan mutuwa zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Falamma ja'ahu, lokacin da shi mala'ikan nan ya je wa Annabi Musa, sakkahu, sai ya falla masa mari. Shi Annabi Musa kawai ya yanke mala'ikan da mari. Fa faqa'a ainahu, wai sai idon mala'ikan ya faɗo. Idon mala'ika na faɗowa kawai sai rugaje kai ƙara ga Allah. Faraja ila rabbihi fa qala arsaltani ila abdin la yuridul mauta. Sai ya koma ga ubangijin shi ya ce Allah ka aike ni wurin mutumin da bai son mutuwa. Qala faraddallahu ilaihi ainahu, sai Allah ya ɗauki idon ya maida mashi, ya ce bari ya maida maka idon ka, kawai liƙa mai idon. Kaji ma kamar fim. Cikin Sahihu Muslim. Da ya je ya kai wannan ƙara aka maida mashi ido, shine faraddallahu ilaihi ainahu wa qala irji ilaihi, sai Allah ya ce koma wurin shi, ka sake koma wurin shi. Fa qul lahu, in ka je ka ce ya da'u yadahu ala matni saurin falahu bi ghaddat yadahu bi kulli sha'ratin sana. Shine idan ka je wurin shi ka ce mashi tun da zaman duniya yake so, to ya ɗauki hannunsa ya ɗora a kan bujimin sa, duk iyaka inda hannunsa ya rufe na gashin sannan to adadin shekara ne, kowane gashi ɗaya a matsayin shekara, sai ya yi adadin waɗannan shekaru.
To.
Ina fata an gane. Bala sai shi Annabi Musa ya ce ay rab summa ma, shin idan hakan ta faru na ɗora aka bani wannan shekarun, daga baya kuma mi zai faru? Daga baya mi zai faru? Shine summa ma, sannan sai mi? Bala ya ce summa mautu, sannan kuma sai ka mutun daga baya. Qala fal'an, sai ce to inda haka ne kawai a ɗauki ran nawa yanzu. Tambaye shine, shin na farko shi mala'ika yana tahowa ba tare da umarnin Allah ba? Haka kawai ya taho?
Baiwa.
Umarni ne Allah ya bashi ko?
Ƙwarai ko.
To ya za a ba Allah ya ba mala'ika umarni, shi kuma mala'ika ya zo aiwatar da umarnin wani ya hana shi a duniya?
Baiwa.
Su ba su saba abin da Allah ya sa su, in dai Allah ne ya ce mala'ika ya je yayi abu, la ya'suna Allah.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Kaji, la ya'suna Allah ma amarahum. Allah ya ce su mala'iku ba su saba ma Allah dangane abin da Allah ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna yin abin da Allah ya sa su, fa'alun lima yuridu.
فعال لما يريد.
Ya zaka ce mana Allah ya aiki mala'ika ya ce a ɗauko ran wane, kuma sannan shi wane ya ce ya hana ran har ma ya mari mala'ika ya cire mashi ido, mala'ikan mutuwa fa?
To.
Kuma ba yadda za a yi mala'ikan ma ya niyyar tahiya ba tare da gaya mashi akai ba. La yasbiquna.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Allah ce su mala'iku ba su riga Allah ga magana, da kaga sun yi abu sa su akai. To ya za a yi abinda ma za ka diba, shin shi Annabi Musa ba yana daga cikin annabawan Allah ba?
Kwarai ko.
To su aikin annabawa aiki suke na ƙwarai. Bugun mala'ika yana daga cikin aikin ƙwarai? Ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibat.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا.
Ce ku annabawa ku ci mai kyau, ku yi aikin ƙwarai.
Kwarai ko.
Kuma ni abin da nake mamaki shine mala'ika ya zo ɗaukar rai, kai ka ce wai wannan mala'ikan marin shi za ka yi. Kai ka taɓa ji an yi wannan a Ƙur'ani? Ko cikin Ƙur'ani kai ka taɓa ji, ko wanda bai iya fassara ba, ai ana samun wanda za a ce yayi kuskure a fassara. To gaya mani wani da ya zo taɓa fassara wata aya ya ce an mari mala'ika.
Bai yiwa.
Eh? Kuma duk ranar da Allah ya aiko a anshiran mutum, wallahi Allah ya ce ba yadda zai a tsallake sakan ɗaya. Inna ajalallahi iza
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Inna ajalallahi iza jaa, ajalin Allah in ya zo, in dai Allah ya ce kwana ya kare a ɗauko ranka, Allah ya ce wallahi la yu'akhiru, ba a jinkirtawa, law kuntum ta'lamuna, da kun kasance kuna sani.
Kwarai ko.
To tambaye shine guda ɗaya ce talintal. Ga Qur'ani, a gwada mana wace aya wannan hadisin ya fassara, tunda dai kun ce ai hadisi ya zo fassara aya ne ko? To shi yanzu wannan hadisi ga cikin Sahihu Muslim wanda aka ce shi Annabi Musa ya mari mala'ika har ya cire mashi ido. To gwada mana ayar da wannan hadisin ya fassara.
Gaskiya ne.
Hmm? Shin dama ba a yi ne ɗaukar ran nashi ba kuma aka yi kwa ɗauka? Kuma sannan idan Allah ya bada umarni, wa zai ce Allah ya bada umarni a ce wai wannan abun an fasa wannan umarnin da Allah ya bada? Ba a taɓa yi ba fa.
Kwarai ko.
In dai Allah ya riga ya bada umarni, to babu wani wanda ya sai zo daga wannan magana kuma. Saboda haka wannan ƙaryata ayoyin na Qur'ani, amma ba mu cire ma kowa hula ba. Gaya mana wace aya ce wannan hadisin ya fasara, ina aya take? Ga Qur'ani, faɗi aya, fara jawowa za mu ida ma aya, tunda ba aya da ba mu san da ita ba.
Gaskiya ne.
Hmm?